Wannan tambayar da yake da ita, ya ce mutum ne ya rasu ya bar mahaifinsa da mahaifiyarsa a raye, kuma da yaran mamacin su biyu, ya rabon gadon su zai kasance? Wannan yana cikin mafi sauƙin rabon gado da Alƙur'ani ya faɗa a cikin ayan gado sananniya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu haddil unsayi. Wato rabo ne mai sauƙi, za a raba shi, za a raba abin da ya bari kashi shida. Baba ya ɗauki kashi ɗaya, mama ta ɗauki kashi ɗaya, abin da ya rage kuma a raba wa 'ya'yan, lizzakari mislu haddil unsayi. Mutum ne ya ɗauki azumi a Nigeria sai ya je ƙasar waje, to wani lokaci zai yi amfani da shi wajen shan ruwa, lokacin da ya ɗauki azumi ko lokacin ƙasar da ya je? Ai dama irin wannan kullum za ka yi amfani da inda kake ne a lokacin, tunda yanzu kana ƙasan waje, to lokacin shan ruwansu shine lokacin shan ruwanka, ba lokacin kai naka shan ruwan ba. Musamman idan bambancin ba mai yawa ƙwarai ba ne, amma idan ya zama bambancin ya yawaita ƙwarai, misali mutum ya ɗauki azumi a nan sai ya tashi ya tafi ƙasar da ƙila ya fita daidai lokacin sahur, a ƙaddara zai iya shiga wata jirgi ko wani jirgi mai saurin da a awa ɗaya ko biyu zai isa ƙasar da su kuma suna cikin shan ruwa. Kaga wannan bambancin ya yi yawa ƙwarai. Amma duk da haka dai zai sha ruwa tare da su, amma abin da ya fi dacewa na makamancin wannan mutumin shine ya haƙura da azumi a ranar da zai yi tafiya, tunda dama a matafiyi yana cikin waɗanda suke da ruksa na shan azumi. Amma da bambancin kamar awa ɗaya ko biyu a cikin matsa'i, to wannan dama babu kokonto za ka yi amfani da ƙasar da za ka ne. Wannan ya ce ne mutum ne bayan ya yi alaula sai ya miƙa wa mace abu, sai hannunsa ya taɓa ta da kuskure, ya matsayin alaulansa? Alaulansa lafiya, ba wani abu. Shi dama ai ko malaman malikiya, shi dama abin da yake warware alola ai asali ahdaf din ne, su kuma asbabu ahdaf saboda mazinna ƙawiyya ne na hadaf din. To don haka a misali bacci ya warware alola ne saboda ƙarfin zaton cewa in mutum yana bacci zai fitar da hadaf, ko al'ainu wika'u sahi fa idza namatil ainani istatlaqa wika'u, ko a mubashara da wasa da sauransu da mace misali iyali zai warware alola ne saboda ƙarfin zaton cewa yin haka din zai haifar da fitan wani abu wanda yake warware alola, amma ba wai don shi kanshi wannan abin a asalin shi ba. To don haka ko malaman malikiya ai kaga sun sharɗanta sharaɗi guda biyu: in ya sami jin daɗi a yin wannan abin, ko ya nufi jin daɗin ko bai samu ba, saboda ƙarfin niyya. Don haka dai wannan ba wani abu. Zai sha ruwa tare da su, amma abin da ya fi dacewa na makamancin wannan mutumin shine ya haƙura da azumi a ranar da zai yi tafiya, tunda dama a matafiyi yana cikin waɗanda suke da ruksa na shan azumi. Amma da bambancin kamar awa ɗaya ko biyu a cikin matsa'i, to wannan dama babu kokonto za ka yi amfani da ƙasar da za ka ne.